Ya aka yi kwaɗar Zara? Ya aka yi ka ci amana ta? Yarinyar da nake so na aura shine zaka zagaye ka ce ita kake so?
Kada ka ce kana zargina da cin amanar ka.
Ta abin da kake tunani haka ne.
Ban taɓa tunanin cin amanar duk wani wanda ya san ka ba, ballantana kuma kai Haidar. Wannan maganganun naka su ne suke nuna cewa baka san girma da darajar alaƙar da ke tsakaninmu ba.
Kai ka san girma da darajar alaƙa ne?
Ka iya bakinka tun kafin duniya ta ɗauke mu a matsayin masu butulci da amincin da aka daɗe ana ginawa cikin tausasawa.
Namiji ba shi da tabbas.
Babu dalilin da zai raba ni da ita, sai dalili guda ɗaya.
Wanda dalili ne?
Mutuwa.
Na daɗe da sanin ki a cikin mafarki na.
Ba za ka same ni ba, saboda ni ba taka bace. Ka bani tabbacin rayuwa da kai na har abada.
Ni zaɓin Zara ne.
Zan aikata abin da baka aikata ba akan Zara. Komai zan iya maka.
Kamfanin Kiyaya Production ke sake gabatar muku da ci gaban shirinsa na Haɗarin So zango na biyu. Hausawa kan ce ranar biyan buƙata ba a bakin komai yake ba.
Ya zama dole ka rabu da Zara idan har kana so ka rabu da duniyan nan lafiya.
Dan girma Allah ki haƙuri kake fushi da ni.
Ka tattara su ku kama hanya ku tafi tun kafin wani abu mummuna biyo bayan ku.
In ban da tsotsayi da kaddara, ba abin da zai kani gidan nan.
Na haƙura da rayuwa da babu farin ciki a cikinsa. Saboda shi kanshi farin cikin ma babu shi.
Tsinuwa ta za ta tabbata a gare ka.
Tabbas idan hakan ta faru mutuwa zan yi.
Kuma dan Allah ka taimake ni ka tabbatar min da cewa wallahi babu nuna.
Shine babban maki a gare ki.
Ni fa ina zargin shi, mama.
Babu nuna akan abin da ake zargi na da shi.
An dake shi, an tuhume shi, amma har yanzu jikinsa bai sauya ba. Za a ga Habib duk inda suka je suka ɓoye shi. Ina takaicin wannan al'amarin.
Ta haukata shi, ta ɗimauta shi, ta galabaita shi, sannan kuma ta saka shi a cikin mawuyacin hali duk a cikin shirin Haɗarin So.
Me ya shafe ni dan an sace shi?
Muna zargin da akwai sa hannunka a ciki.
Ba zan kwana a nan gurin ba.
Ban ce za ka kwana a nan ba.
Dole ne zan tafi yanzu.
Ya isa ka.
Kar ka sake ɗaga min hannu.
Ban san magana banzan ka.
Tun da nake ba taɓa wulaƙanta ni ba.
Kuma zai ci gaba da rayuwa akan kuskure.
Dan ka sake ɗaga min hannu zan karya ɗan yatsanka.
Wannan rayuwar ciki take da ƙalubale, Umma.
Ni ban taɓa ganin ƙalubale irin naka ba, Haidar.
Skandala!
Ko ne ko shi. Me kike nufi?
Zan iya rasa Fatima.
Yau na
Shin wace wahala masoya ke sha domin cimma muradin zuciyarsu? Amsar ku tana nan a cikin shirin Haɗarin So. Zango na biyu. Labari gami da tsarawa Abba Harara. Ci gaban shiri Anas Adamu Ƙaraye, sannan ya samu kintsatsen shiri daga mai shiryawa Kabiru Kiyaya.
Wallahi ba za mu zuba masa ido ba.
Na tsorata da al'amarin shi.
Na tsane ka.
Me ya haɗa ka da ƙanwata? Tsautsayi.
Ya mutu fa.
Baka da tunani ashe zan fasa maka kwanya. Muna cikin wannan yanayin.
Ba da umarnin shirin Malam Aminu Asara.
Me kake nufin ka ce mu?
Gaskiya za ta yi halinta.
Ke ta wace Zara, kuma ni ma naki ne, ke ma kin sani. Fatima ta wace ni kadai. Ka kure na mu hankali mana malamai.
Haɗarin So. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a duk ranar Asabar a tashar Kiyaya Hausa TV da ke kan YouTube. Ku dai kar ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Za mu dawo muku da wani sabon salo a cikin wannan shiri na Haɗarin So.
A tashar mu ta Kiyaya Hausa TV. Mun gode.
Allah ya sa ka dinga ganin matan duniya kamar jakai. Allah ya sa duk wadda ta raɓe ka ta kuturce. Idanuwanta idan suka tsaya a cikin idanunka, Allah ya sa ta makance. Idan kuma ta matsa, Allah ya kashe ta kowace ce. Idan baka ce amin ba, ba zan sake yin wata magana ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Umar yayi aure.
Me? Wane Umar ɗin? Umar mijina? Ƙwarai da gaske.
Ina cikin su.
Namiji? Namiji akan mace babu abin da ba zai iya yi ba.
Kun san ko Khalisat bata rabu da Umar ba?
Amma gaskiya abin nan ya ban mamaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kawai wannan kice auren cin fuska ne aka yi.
Ko da alheri ko ba alheri, a ɗaura a tare matan Alhaji Umar ko sun kai dozin sai ya sake su, Najibata sai ta shiga.
Saka masa magana Dina. Runtuma masa 1,100,500.
Eh? Me za a yankwana? Me za a maida sha sha sha?
To mai gida, me za ka yi a kai?
Ni kike tambaya Jamila? Me zan yi a kai?
Ga amarya sai ku gaisa.
Zinatu.
Ka san ta ne?
Matata ce fa.
Mata dozin.
Garin gabas yayi nisa ba tafiyar sawu ba mai Tallashi ne ke da riba in bai yi gaggawa ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faisal, kamar yadda muka yi da kai jiya zuwa yau da safe akan wannan magana, to gashi Allah ya kawo mu mun zo mun zauna. Ina son mu san matsaya tsakaninka da Fadila.
Wai ma liman, saboda Allah, wace irin matsaya ake so a sani? Yau ga matsaya an sani, ita da shi fa duk munafukai na su faɗi gaskiya ne. Gashi asiri ya tonu, komai ya bayyana.
Dan Allah ka dakata.
Gaskiya ce ma liman.
Ka dakata na ce maka. Idan rai ya ɓaci bai kamata a ce hankali ya gushe ba. Sai a yi amfani da hankali sai a nemo gaskiya. Fadila, ki dubi girman Allah, ki dubi girman matsayinmu da muke zaune a wannan gurin, ki gaya mana ainihin gaskiya. Menene gaskiyan abin da ke faruwa da wannan ciki?
Gaskiyar kenan na faɗa muku. Kuma ni in ban da wannan ban san me zan sake ce muku ba.
Nawaye?
Na Faisal ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faisal, ka ji abin da Fadila ta faɗa?
Ina da abin da ta faɗa. Ciki na ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya yi Faisal dama abin da aka faɗa.
Allah, Allah, in ka kafta daga cikin ƙauyen nan sai dan gawa ka tafta kai sai na kashe ka.
Kai.
Mu za a wa shegantaka.
Kai. Kai, kana ɗan musulmi kake faɗin wannan magana?
Maliman.
Ya yi Faisal, me yasa zaka cuci kanka? Me yasa zaka ɗora kanka abin da baka aikata ba? Idan da akwai mutum da zaka yi wa ciki, na tabbata ba kowa bace ba ni ce, domin ni zuciyarka take so. Wallahi ni shaida ce kai ba fasiki ba ne.
Ki haƙuri Kausar. Na ha'ince ki, na kuma zalunce ki. Ni ne wa Fadila ciki.
Haƙuri Kausar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, amma wannan yaro ka zalunce mu, Allah ya isa ban yafe maka ba.
Hajiya, kina uwa ki faɗin wannan magana? Bai dace ba. Yanzu abin da ya kamata mu yi shine menene mafita? Shine menene mafita?
Zan jira har ta haifi abin da yake cikinta. In ya so bayan ta haifa sai ta bani.
Ya yi Faisal, wallahi baka aikata ba. Ka faɗa musu gaskiya. Fadila, ki faɗa musu gaskiya. Ki faɗa musu gaskiya wanda ya miki ciki, domin na tabbata ya Faisal ba zai taɓa aikata haka ba.
Seluba, me yasa kike son ki kashe kanki ne akan ya mutumin da bai san kina yi ba?
Baba Ladi, ruwa nake so. Baba Ladi.
Na'am.
Ina matuƙar son shi. Ina matuƙar ƙaunarsa. Ba zan iya kwatanta ƙaunar da nake masa ba. Don haka ni ina ganin kawai Kano zan tafi domin na nemo shi a duk inda yake.
Kano fa ba ƙaramin gari ba ne, ina zaki nemo shi a Kano? Sailuba, in kika yi haƙuri ma kina zaune Allah zai dawo da shi.
Ba zai dawo ba, Baba Ladi, saboda Faisal ya fita a cikin ɓacin rai. Duk wanda aka yi wa irin abin da aka yi wa Faisal, mawuyacin abu ne ya dawo wannan gurin.
Haka ne Sailuba, amma ba na son ki zarge mu akan abin da muka mishi. Asali ma Faisal tamkar bola ne wanda ba ta da amfani sai zubarwa, saboda babu wani amfani a cikinta face tarin ledoji. Me amfanin ki ɗauko ta ki ajiye kusa da ke?
Haba Baba Ladi, ko Allah Subhanahu wa ta'ala baya kama laifin wani akan wani. Shi kansa Faisal ba shi ya aikata wannan abun ba. Bai san yadda aka yi aka yi ba, shi kansa fa a nan yake jin wannan abu. To don me yasa za ku kama shi da wannan laifin? Don me yasa za ku dinga cewa shi banza ne tamkar bola? In kuka yi hakan kun masa adalci kenan.
Matsalar gidansu sarai-sarai matsala ce babba wanda ko jariri aka haifa ta shafe shi, kuma za a iya jingina shi da ita, balantana Faisal.
Ki faɗa min don Allah Baba Ladi. Wannan wace irin matsala ce? Wai menene kuke ɓoye mu?
Lokaci bai yi ba Sailuba, za a gaya miki. Ke dai abin da nake so da ke, ba za ki taɓa zama inuwar guda da shi tare da shi ba. To don haka tarayya da shi a cikin zuciyanki ba ta da wani amfani.
Na shiga uku.
Faisal, ka kalle ni. Kai ka san cewa na haife ka.
Haka ne.
Kuma ya ba irin yawon duniyan da ban yi ba, ba irin lungun da ban shiga ba, ba kuma irin kalar rayuwar da ban gani ba. A don haka shi yasa na ce maka mu fito waje saboda kai gaya min gaskiyar wannan lamari.
Malliman, ni ne mai yarinyar nan ciki. Wai me yasa kake inkarin abin da nake faɗa maka ne?
Faisal, duk wanda ya kalli fuskanka ya san cewa ba kai ba kai kama da irin mutanen da ake zargi ba. Kuma idan muka yi la'akari da irin kalamai ƴan uwarka da take yi cewa a ji tsoron Ubangiji, wannan kalmar ya so samun zuciya. Da take cewa a ji tsoron Ubangiji a maka adalci. Shi yasa nake so ka gaya min gaskiyar wannan lamari. Kai magana mana.
Ni ban san me zan ce maka ba malam. Ban san me zan ce maka ba kuma.
Don haka ne na lura akwai lauje cikin naɗi cikin wannan magana. Zo mu ji.
Liman.
Na'am.
Kai malami ne. Ka karanta kuma ka sani. Ka ji tsoron Allah, ka yi wa ɗan uwana adalci. Na tabbata ba shi ya aikata wannan abun ba.
Yarinya, me kike so in ci? A gabanki, a gaban kowa da kowa, Faisal ya amsa laifinsa. Ya ce wannan cikin nashi ne.
Gaskiya ne.
Ya amsa maka ne bisa tursasa shi da kuka yi, amma ba don ya aikata ba.
To in haka ne, ina da wata shawara.
Me shawara malam?
Ina son ita Fadila da shi Faisal za su yi alwala. Kowa zai ɗauki Alƙur'ani izu 60 60 ya rantse. Saboda Alƙur'ani izu 60 ba ƙarya ba ne. A ta wannan ne za mu iya gane gasken wane ne yake da gaskiya tsakaninsu.
Maliman, ai sai an yi gadama ake rantsuwa.
Eh?
Ya ce cikin sa ne, kuma da ce na sani, ai shikenan ko?
Tabbas na yarda liman. Na yarda a je a yi alwala a rantse. Domin na san ni dai ciki dai na Faisal.
Shikenan. Ba zai yiwu ba gaskiya. Ba zan rantse ba kuma ke ma ba za ki je ki rantse ba. Malliman, ciki ne dai ko? Na yadda ciki na ne.
Ai dama na san ba zai Musa ba. Saboda shi ma karan kansa ya san nasa ne.
Faisal, tunda ka tabbatar da cewa wannan ciki naka ne, kaga yanzu babu aure tsakanin ita Fadila da Musbahu kenan.
Gaskiya ne.
Saboda ba a aure da ciki.
Wallahi kotu ce za ta raba mu da kai tunda ka zalunci 'yata.
Kotu?
Kotu ma liman.
To bari ki ji, a shari'a irin ta addinin Musulunci, Duk namijin da ke da aure aka kama shi yayi fasikanci, ko kuma macen da take da aure aka kama ta tayi fasikanci, hukuncin jefar abu jifa ne. Saboda haka idan an je kotu hukuncin jifa ne zai tabbata akan yarki, saboda ta yi zina da aure.
A'a Liman, wannan ciki da abinta ta zo tun kafin a ɗaura musu aure. Da abinta ta zo, duk da dai ban san cikin nan watan shi nawa ba ne, amma da abinta ta zo.
Cikin wata nawa ne, Fadila?
Mama, ban san wata nawa ba ne, amma dai na san dai bai jima ba.
To in kuwa haka ne, sai nake ganin cewa abin da ya kamata mu yi shine mu je asibiti domin a duba a auna don mu fahimci cewa cikin nan watansa nawa kafin a zartar da hukunci.
Gaskiya ne, hakan za a yi.
Ina neman alfarma ɗaya, Liman.
Ina jin ki.
Yanzu an samu ci gaba a cikin wannan rayuwar da muke ciki. A je a gwada cikin nan, za a tabbatar da cikin wane ne. A can birni za mu je, za a gane cikin wane ne a cikinsu.
Wallahi, wallahi Kausar, banda ke ce kika faɗi wannan magana, wallahi da sai an ji mu da ke. Ah, haba, to kin yi sa'a kimar ki daraja ki ba zan iya ɗauka wani mataki akan duk abin da kika faɗa ba.
In ma ba haka ba, dan kin mai da mu gidadawa, a birni yaushe za a iya gane na wane ne ko na wane ne? Allah shi kaɗai ya bar mu kansa sani.
Inna, wallahi da gaske nake, kuma a je birnin a gani.
Ina ganin duk ba sai an je birnin nan ba. Malliman.
Na'am.
Magana nan fa cikin sauƙi yake, na amsa wannan cikin nawa ne, duk a haƙura mana, ba sai mun wahala ba.
Ayo munafikin Allah ta'ala, ma dole ka ɗauki kayanka ba, kai kai can ka sayar maka kayanka.
To alhamdulillah, yanzu kamar yadda muka yanke shawara, gobe in Allah ya kai mu kowa zai shirya, za mu yi sammako, za mu je asibiti don likita ya tabbatar mana da gaskiyan wannan lamari.
Malam Liman, ƙarya take fa. So take ta wahalar da mu kamar yadda ɗan uwanta ya wahalar da mu.
Tabawa, Tabawa, abin da nake so, yadda muke mu manya bai kamata a ce muna ta abin da ba mu gani ba. Mutanen nan a birnin, mutanen birnin nan wayayyu ne, suna rayuwarsu a can, wayayyu ne su ma. Mu je don mu ma mu tabbatar da abin da muke zargi mana.
Amma babu inda zan je, sai dai ku ku tafi da mahaifiyarta.
Haba Tabawa. Abin da ya shafi ido ai ya shafi hanci. Na ga da Musbahu da Fadila din naki ne.
A da ba? A da ba? Ina? Dan da yanzu ko ƙara sani ma a lissafin.
Ƙwarai kuwa, yawa su kusa ba mu.
Yawwa, Tabawa.
Na'am Liman.
Haƙuri zaki, dole a tafi da ke. Hausawa sun ce wai zuwa da kai yafi saƙo. Ki je ki ganin mai idanki abin da kike tunani, tunda ke kika fara masa wannan al'amari. To ki je dan idan ki tabbatar miki da gaskiyan wannan lamari. Wannan shine. Kai kuma haƙuri za ka yi ka ƙara kwana. Za mu je da kai can gida, sai ka kwana a can gida, ya so gobe sai mu ɗunguma mu tafi.
Ba damuwa.
La, malam, karatu ka je ka koya musu?
Amma ke ko an sha sha sha. Ana zaman makokin mahaifin naki, amma sai da kika tashi kika fita yawo. Wai ki dan Allah dan Annabi shi zaki hankali ne.
Sai an ma aure.
Sai miki aure? A hakan wa za aure ki a hakan? Kina wannan wawancin, kina wannan shashancin. A hakan za a aure ki?
La, malam, ina ka samu wani ɗan kyakkyawan saurayi?
Wuce wuce, ba na son sakarci. Wuce! Sakariya kawai. Hakan ma mun gode. Mun gode sosai. Yawwa, to yanzu abin da za a yi, mu mazan za mu fara shiga. In ya so in mun fito daga baya, in akwai buƙatar kuma ku shiga, sai ku shiga.
To shikenan Liman. Shiga.
Wayo Allah na.
Me? Me faru kuma?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama.
Fadila.
Na?
Me haka?
Mama, ciki na ne.
Me ya samu cikin naki? Tashi, tashi ki duka, ai asibiti kike. Ki shiga, ki shiga maza, sai ki wa likitan bayanin abin da ke damun ki ko?
Mama, ba za ki gane ba ne, wani abu ne na je na tsiri na bari.
To ai laulayi yanzu kika daura aure da shi Fadila, har sai kin aifa abin da ke cikin ki. Shiga.
Ban ɗaki in dawo.
A'a, ba za fa ki ajiye mutane a nan ba, shiga. In kin daki a shiga ban ɗaki.
Mama na huta.
Lallaba take kai ki gaban likita. Tashi mu shiga.
Ba zan yi miki ba mama. Mama ɗauke ni.
Idan muka shiga muka fito sai ki je bayan gidan, ba mai jiran ki.
Kin ga, ki lallaba ta ki kai ta gaban likita. Lallaba ta ki kai ta gaban likita ya bincike ta.
Shiga maza sai ki mishi bayani.
Cikin nan ne.
Nan ne. Liman, ku shiga.
Mama, to ɗin tura ni wannan.
Muje, muje,
Ku je.
Ciki.
Illallah.
Mama.
Ki shiga maza ki mishi bayani duk abin da ke damun ki.
Likita, wato abin da ya sa muka zo, muna so mu tabbatar da cewa wai gwajin nan ma ana yin shi da gaske. Idan kuma tabbas ana yin wannan gwajin da gaske yana tabbata, to muna son mu tabbatar cikin nan na waye daga cikinsu, saboda abin ya ɗaure mana kai.
Ana yin gwaji don gwaji, amma abin da muke kiran gwajin a likitance shine DNA. Dole za mu bari sai ta haihu kafin mu zo mu yi wannan gwajin.
Turƙashi. To yanzu cikin nan wata nawa ne?
Ai baba, ni ban sani ba. Dole sai mun yi gwaji ko kuma ita Fadila ta gaya mana wata nawa ne likita ya gaya mata. Wata nawa asibiti sai ya faɗa miki?
Ban sani ba.
Kamar ya baki sani ba, ba kiya zuwa asibiti gwaji ne?
Ban taɓa zuwa asibiti ba.
Wato likita, cikin nan nata na kaddara ne, shi yasa take jin kunyan zuwa asibiti.
Ok, to na gane.
Yawwa.
Amma idan ana so a gane, dole sai mun yi gwaji, an yi EDD domin a gane cikin wata nawa ne.
To likita, tun da ka ce za a je a yi gwajin, a yi gwajin mana tun daga ta.
To shikenan. Bari rubuta muku sai ku je wurin kashiya ku biya kuɗin, in kun dawo sai ku zo mu yi scanning.
Eh, ina gari. Inspector Jamila kuma? To ba damuwa. Insha Allah zan zo ba ma da jima ba insha Allah. Yawwa. Malliman, da Allah wani uzuri ne ta so yanzu ana son gani na, zan dan je in dawo, amma ba jimawa zan yi ba inda hali.
Kai, alƙur'an ka da munafiki, billahi azimu ba inda zaka je. Kai sai da likita da faɗi watannin cikin da za ka haifa, sannan kuma ka ce ka je. Ƙur'ani ba inda zaka je. Kai!
Ka gani, wallahi tallahi kowa dai yana ji aka kira ni, ko ba haka bane? Zuwa zan yi kawai in dawo, ba wani abu bane.
Babu inda zaka je sai an gama komai a gabanka. Daga yanzu ma gaba ɗaya ɗawainiyarta tana hannunka. Ko kuɗin asibitin nan da liman ya biya sai ka biya shi.
Shikenan kawai sai a katse mutum uzurin shi akan matsalar da ba tashi ba?
Ka sa abin da nake so da kai? Ka yi haƙuri tun da dai gurin nan ba daɗewa ake ba ko? Idan likita ya zo ya mana bayani, in ya so sai ka tafi. Kaji?
Ina son ganin ku a office.
Likita, ina Fadilan take? Ina fata dai ba wani ko.
No, ba problem. Shigo, ina son ganin ku.
Zai wuce gaba. Allah Allah, amma liman sai da wuce gaba. Ya wuce gaba.
To mu je.
A ai ko ina an ce da na gaba akan gane zafin ruwa, in shi bai da hankali ni ina da shi.
Fadila, kika ce kina da ciki ko?
Eh, ina da ciki.
To amma wa ya faɗa miki?
Babu wanda ya sanar da ni hakan. Kawai dai na dai ga kwana 2 ne ban ga al'ada na ba, shine ni tabbatar da hakan.
Baki zo asibiti ba kawai haka nan sai ki yanke hukunci kina da ciki?
Kawai dai na ga irin laulayin da nake ne shine ni tabbatar da cewa in ba ciki ba ai ba abin da zai ja min hakan.
Kaga likita, dan Allah dan annabi ka gaya masa yaushe za ta haihu, ya zo ya tsinci abin da ya girba. Yau gaya masa kawai.
To abin mamaki, mu a iya scanning ɗinmu ba mu ga tana da ciki ba.
Mene? Babu ciki?
Alhamdulillahi.
Malliman, babu abin da zan ce ba Allah sai dai godiya. Alhamdulillah, Allah na gode maka.
Fadila, wallahi yau in baki gaya min gaskiya ba sai na tsine miki.
Mama, dan Allah ki haƙuri, kar ki tsine min, zan faɗa musu gaskiya.
To ina jinki, gaya min.
Dama ƙarya ne na ce cikin Faisal ne. Saboda ni bana son Musbahu, kuma idan ya ji cikin Faisal ne zai sake ni, saboda na ji yana cewa wai ni da shi mutu raba, ni kuma bana son shi.
Yanzu dan girman Allah, wannan bawan Allah me miki da kika ɗauki wannan shirin kika ɗora masa? Kin ce kina son shi, hakan da kika mishi shine so?
Tabbas na so shi a baya. Kuma na fuskanci wulakanci kala-kala daga gare shi. Abun ne kuma yanzu sai ya zo min a daidai gaba da nake buƙatar taimako. Shine sai na ce cikin shi ne saboda Musbahu ya yi zuciya ya sake ni. In ya sake ni din shi sai ya aure ni.
Yarinya, saboda haukanki irin na yarinta, kin taɓa ganin inda aka yi aure da ciki? Kuma ba kya tsoro ma idan kika zo kika haihu asiri ya tonu?
Amma wallahi Fadila, kin cuce ni. Kin sa na zalunci bawan Allah, bai ji ba bai gani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ka yafe mu, dan Allah, dan annabi ka yafe mu.
Ba damuwa Malam Musbahu, na yafe maka. Kuma ita ma na yafe mata.
Faisal, me yasa ka ɗauki laifin da ba naka ba ka ɗora ma kanka?
Malam Liman, na yi haka ne saboda in kawo maslaha ga zuri'ar gabaki ɗaya. Ba ni ne ba, amma na san an riga an shiga wani ruɗu. To yin hakan ni a tunana zai iya kawo maslaha. Shi yasa na ce ciki na ne saboda hankalin kowa ya kwanta. Amma na tabbata ko ba daɗe ko ba jima gaskiya za ta yi halinta. Sannan kuma daɗin daɗawa shine na yi haka ne don in saka mata da irin soyayya da ta dinga nuna min a baya.
Gaskiya kai mutumin kirki ne. Ban taɓa ganin yaro mai mutunci kuma mai kirki irin wannan ba. Allah ya maka albarka.
Tabbas. Fadila, baki kyauta. Baki kyauta mama Fadila.
Kausar, ya kamata mu tafi ko?
Yanzu ya Faisal, tafiya zami?
Ai ba abin da za mu yi da ya wuce haka. Mu je, kin san akwai abubuwa da yawa a gaban mu.
Tafiya za ka yi? Ni wallahi ba zan zauna ba ni.
Rufe mutane baki.
Ni wallahi Faisal nake so, ni wallahi ba zan koma garin nan.
Rufe mutane baki, gafara can da Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Anya sun ƙaraso kuwa? To na ma ga gidan a buɗe. A kashe kuma? Bari dai in zauna in jira su, maybe ba su ƙaraso ba.
To yanzu ya Faisal, ina za mu je?
A yau komin dare a garin Gabas za mu kwana, duk yadda za a yi yau garin Gabas za mu ci.
Yanzu yanzu nan, ba wai ma da jimawa ba?
To ai abu ɗaya zai hana ma yanzu mu je kai tsaye, saboda Inspector Jamila ta ce duk yadda za a yi tana son ganin mu. Na ce mata a station, ta ce a'a. Za ta zo gida ta same mu don maganar tana da buƙatar sirri. Amma komai dare fa da zarar mun gama maganar da ita, insha Allah wucewa za mu yi, ba za mu kwana a garin nan ban Allah ya yarda. Ke dai kawai ki fatan Allah Ubangiji ya kai mu lafiya.
To Allah ya kai mu lafiya.
Shine kawai mafita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shiga mota mu je. Shiga mota! Let's go, let's go, let's go.